Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, muna nan muna bayani akan ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama, manyan alamomin. Wannan alama kuwa ita ce bayyanan Dujal. Mun kawo hadisin Jassasa wanda Imam Muslim ya rawaito daga Fatima bintu Qaisin, hadithi mai tsawo da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin da Tamimunu Dari ya ba shi labari a lokacin da ya zo Madina ya musulunta. Kuma wannan labarin ya zo daidai da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba sahabban shi labari game da Dujal. Yanzu kuma kafin mu tafi hutun rabin lokaci, idan ba a manta ba, mun yi bayani cewa a Khurasan Dujal zai fito, Yahudawan Isfahan da sauransu su ne za su rufa mishi baya, za su tafi tare da shi. Sa'annan kuma a wancan darasin da nake bayani akan Almahdi, nake cewa musulmi su ne mabiya Mahdi, saɓanin mahadin 'yan Shi'a, wanda a cikin littattafansu na kawo littafi da shafi da komi cewa suna cewa wai cikin mabiyan mahadin 'yan Shi'a, wanda shi ne Dujal a wancan lokacin na faɗi, cikin mabiyan shi akwai Yahudawa, alhali Mahdi mabiyan shi musulmi ne. To amma mun ji a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Yahudawa su ne za su bi Mahadi. Su waye mabiya Mahadi? Malamai suka ce aktharu atba'id Dajjal. Su waye mabiya Dujal? Mabiya Dujal, kamar yadda malamai suke cewa, sun gano haka ne cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke cewa aktharu atba'id Dajjal min al-yahud wal ajam wat turk. Mafi yawan wanda suke su ne mabiya Dujal Yahudawa ne da al'ajam. Wato in aka yi laƙin al'ajam a Larabci, duk wanda ba Balarabe ba shi ake ce ma al'ajam, amma an fi gaya wa mutanen gabashin duniya al'ajam, wurin ƙasashen nan da suke karewa da tan tan ɗin nan, mafi yawansu su aka fi ce ma al'ajam in dai da Larabci ne. Duk da dai in an ce al'ajam ya shafi duk wanda asalin shi ba Balarabe ba ne. Wa Turk, da Turkawa. A wannan hadisin, a wannan karatun, mun yi bayani akan in an ce Turkawa ba ana nufin 'yan ƙasan Taki na yanzu ba, ba su ba ne, mutanen ƙasan Mongolia wanda sifofinsu sun gabata a cikin wannan karatun da muke yi, su ne mabiya Dujal. Wa akhlatun minan nas ghalibuhum min al-arab, da kuma 'yan gama garin mutane wa'inda mafi yawansu mutanen ƙauye ne, wan nisa, da mata. Mafi yawansu mutanen ƙauye ne. Me yasa mutanen ƙauye suke bin Dujal? Ko me yasa mutanen ƙauye za su bi Dujal? Abin da yasa mutanen ƙauye za su bi Dujal, saboda mutanen ƙauye ba sa samun karatu sosai, ba san addininsu ba sani na haƙiƙa. Me yasa mata suka zama cikin mabiya Dujal? Saboda mata zuciyansu tana da rauni, mata suna da saurin tsorata da abu, mata suna da saurin yarda da abu. Shi yasa da Dujal ya bayyana ya ce shi Allah ne, mafi yawan da za su bi shi akwai mata a ciki, akwai mutanen ƙauye. Allah ya kiyashe mu. An karbo hadisi daga Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu arda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa yatba'u Dajjal min Yahudi Isfahan 70,000 alaihim at-tayarisa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin Yahudawan ƙasan Isfahan, Isfahan a cikin Iran yake yanzu, cikin Yahudawan Isfahan mutum 70,000 za su bi Dujal. Kuma dama mahadin 'yan Shi'a dama mabiyan shi Yahudawa ne, kamar yadda muka karanta a cikin littafinsu. Malam ya ce wa amma kaunu akthar atba'ihi min al-arab fali anna al-jahl ghalibun alaihim. Malam ya ce abin da ya sa larabawan ƙauye ko ƙauyawa mafi yawa suka zama suna cikin mabiya dujal, saboda jahilci ne ya galabce su, ba sa karatu kuma ba san karatu ba. Wali ma ja'a fi hadithi Abi Umama at-Tawil, kuma hadisin da ya zo daga Abu Umama, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi mai tsawo yana cewa inna min fitnatihi ay Dajjal an yaqula lil arabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labari daga cikin fitinan dujal, wanda za mu zo mu magana akan fitinan shi da irin fitinan da zai ma mutane. Allah ya kiyaye mu daga dujal, Allah ya kiyaye mu daga fitinan shi. Zai ce ma lil arabi, zai ce ma balarabin ƙauye, ara'aita in ba'athtu laka abaka wa ummaka atashhadu anni rabbuk? Sai dujal ya ce ma balarabin ƙauye ko ya ce ma mutumin ƙauye umuman, idan na raya maka mahaifinka da mahaifiyarka, za ka yi imani cewa ni ne Ubangijinka? Allah ya kiyaye mu. Fa yaqulu na'am. Sai wannan balarabin ƙauyen ko wannan ba ƙauyen ya ce ma dujal, ƙwarai kuwa, in dai mahaifina da mahaifiyata na gansu ka raya su bayan sun mace, zan yi imani kai ne, sabidda ba mai raya matattu sai Allah. Fa yatamathalu lahu shaitan fi surati abihi wa ummihi. Kaji inda zancen yake. Shaidan ne zai zo mishi da suran iyayen shi, shaidan ya zo mishi da suran mahaifiyar shi, shaidan ya zo mishi da suran mahaifin shi. Fa yaqulani lahu, sai su ce mishi, ya bunayya itba'u fa innahu rabbuk, iyadan billah. Sai su ce mishi, kai ɗanmu, ka bi shi, shine Ubangijinka. Tunda mutum ya san cewa ba mai raya mutum, ba mai raya matacce sai Allah Tabaraka wa ta'ala, to ga kuma iyayen shi sun taso sun ce ya bi shi, sai ya bi shi. Hakika wannan fitina ce, kuma ba mai fadawa cikin wannan fitinan sai wanda bai san addini ba, ko kuma wanda Allah ya nufin ya halakar da shi. Allah ya kiyaye mu daga sharrin dujal. Malam cewa amman nisa fa haluhunna ashad min halil arab. Malam ce amma kaga mata, su kuma halinsu ya fi tsanani, ya fi abin tausayi akan halin mutanen ƙauye. Li sur'ati ta'athurihinna, saboda mace yanzu nan mace za ta tasirantu, yanzu nan abu ɗan kaɗan zai mata tasiri, yanzu nan abu kaɗan zai juya mata zuciya ya bata tsoro. Wa ghalabatil jahli alaihin, da kuma mafi yawansu ko kuma wasunsu daga cikinsu ba sa karatu, jahilci ya yi katutu a kansu. Fa fil hadith an Ibn Umar, an karɓo hadisi daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu Dajjal fi hadhihi sabkha bi Mirqana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba mu labari dujal ba zai shiga Madina ba, amma zai je wani wuri. Wannan wurin akwai wato gari ne ko kuma wuri ne mai gishiri gishiri, sunan wurin Mirqana, wani wadi ne a kusa da Madina in ji malamai. Fa yakunu akthar man yakhruju ilaihi minan nisa. Ba zai iya shiga cikin Makka ba, ba zai iya shiga cikin Madina ba, amma idan ya tsaya a wannan wurin, duka waɗanda za su fito daga cikin Makka ko Madina mafi yawansu mata ne. Hatta inna rajul yarji'u ila hamimihi wa ila ummihi wa ibnatihi wa ukhtihi wa ammatihi fayuthiquha rabtan makhafata an takhruja ilayhi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce sai kaga mutum ya koma gidan shi, ya samu matar shi da mahaifiyan shi da 'ya'yan shi mata da 'yan uwan mahaifin shi da 'yan uwan mahaifin shi, duk ya samu, duk ya ɗaure su, ya ɗaure su ɗaurewa sosai, saboda yana gudun idan ya basu a kwance za su iya bin dujal su fita su je wurin dujal. Din dujal din ba zai iya shiga Maka ko Madina ba, zai tsaya a wancan wurin ne da ake cewa Mirqana. Duka wani mai raunin imani da munafukai duk za su fita su je su same shi. Dujal yana da fitintunu iri-iri, yana da abubuwa iri-iri wanda zai zo yana iddi'a'in cewa shi ne ubangijin mutane, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙa mishi wa'insu abubuwa na sarrafa ɗabi'a ta yadda wa'inda ba su da ilimi, ta yadda wa'inda suke da raunin imani za su ɗauka shine ubangijinsu. Allah tabaraka ta'ala ya kiyashe mu. Fitinan Dujal da zai yi ma mutane cikin kwana 40, tun da Allah ya halicci sama da ƙasa ba a taɓa sauko wa mutane da wata musiba ko fitina kamar wannan fitinan ba. Zai zo da abubuwa wanda suke ruɗe mutane, zai zo da abubuwa wanda ke dagula hankulan mutane, wanda idan mutum ba shi da ilimi, ba shi da cikakken imani, zai ɗauka lallai shine Ubangiji ya bi shi. Ya tabbata cewa zai zo da wuta, zai zo da aljanna, kuma zai zo da ruwa kogi, sa'annan kuma dutse na buredi zai rinka bin shi duk inda zai je. Duk lokacin da ya kalli sama ya mata umarni ta zubar da ruwa, za ta kawo ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannan shi da yake tafe da ita to wuta ce, wutan shi kuma da yake sa mutane to aljanna ce. Yanzu nan zai ma ƙasa umarni ta tsarar da abin tsiro, ta tsarar da tsirrai, yanzu nan za ta tsarar da tsirrai. Allah tabaraka ta'ala ya ba shi wa'innan damammakin ne, ya ba shi ƙudura akan wa'innan abubuwan ne domin ya fitina mutane, a jarrabi imanin mutane. Allah ya kiyashe mu. Sa'an nan taskokin arzikin duniya za su rinka biye da shi duk inda ya sa ba suna biye da shi. Sa'an nan kuma a cikin kwana 40 kawai ba inda ba zai je ba, ba inda ba zai shiga ba. Duka wa'innan abubuwan da na faɗi sun zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama filla-filla. Daga cikin fitintunu da Dujal zai wa mutane a cikin duniya, zai fito ne bayan mutane an daɗe ba a ruwan sama. Zai fito ne bayan mutane sun shiga yunwa mai tsanani. Zai fito ne bayan ƙasa ta daɗe ba ta tsirar da tsirrai. Dujal zai fito ne lokacin mutane suna cikin buƙatan abin da za su sarrafa rayuwa. To a lokacin kuma Allah tabaraka ta'ala zai ba shi wa'innan abubuwan kuma ya iddi'ayin cewa shine Ubangiji. Kaga kuwa mai raunin imani wanda bai yi karatu ba zai bi shi. Allah ya kiyashe mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda za mu ji, mutane za a yi shekara kusan guda 3 ba a ruwan sama kafin ya zo. Shekara 3 ba a ruwan sama, ƙasa ba ta tsirar da wani tsiro, ba wani abu, ba wata dabba da za ta yi saura cikin dabbobi masu kofato wanda ake iya ci. Ba abin da zai saura sai ɗan kaɗan abin da Allah tabaraka ta'ala ya so ya bari a bayan ƙasa. Mutane za su shiga cikin buƙata sosai. Saboda haka Dujal yana zuwa, za su ga kawai su yi ma sama umarni ta ruwa. Bayan an shekara 3 cikin yunwa, an shekara 3 ba a ruwan sama, kawai sama umarni ta yi ruwa, kawai kaga ruwa ya zo. Yi makasa umarni ta fito da tsirrai, nan da nan sai ga ta fito da tsirrai. Kawai ya je ya samu wuri kango ne ba komi, ya ce fito da arzikin da ke cikinki. Kawai wannan ƙasan ta ringa fitowa da zinare da azurfa da kayan arziki, kayan dukiya na duniya kai tsaye. Saboda haka a lokacin sai mutane su fitina da shi, a lokacin sai mutane su ga lallai yana da ƙudura kamar irin ƙuduran Allah, alhali maƙaryaci ne, duka rufa ido ne yake ma mutane. Allah ya kiyashe mu daga sharrin Dujal, Allah ya kiyashe mu daga fitinan Dujal. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithi mai tsawo da yake bayani akan sifofin Dujal ya ce fayati alal qawm, shi Dujal din sai zo mu mutane, fayad'uhum fayu'minuna bihi wa yastajibuna lahu. Zai zo mu mutane ya kira su cewa su yi imani shine ubangijinsu, za su yi imani da shi, wa yastajibuna lahu, kuma za su amsa kiran shi. Fa ya'muru sama fatumtir, nan da nan sai ma sama umarni ta yi ruwa, sai ka ga ruwa ya zo. Wal ardu fatumbit, sai ka ga ya yi makasa umarni ta tsirar da tsirrai, sai ka ga Ƙasa ta yi tsiro. Duk wannan ba haƙiƙa ba ce, duk wannan rufa ido ne. Amma Allah tabaraka ta'ala ya bashi wannan ƙudurar ne liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana. Allah ya kiyashe mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa yamurru bil kharibati fa yaqulu laha, sai ya wuce. Dujal zai zo fili ko zai zo kango inda ba mutane, sai ya ce ma wannan kangon, ya ce ma wannan ƙasan, ukhriji kunuzaki, ki fito da taskokan arzikin da ke ƙasanki. Sai ka ga taskoki suna fitowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ya asibin Nahl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka ga arzikin suna fitowa yanda ka san ya asibin Nahl, yanda ka san wato garke ne irin na ƙudan zuma. Za ka gan su cunkus kawai suna fitowa yam sun fito. Kaga wannan fitina ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wannan shaiɗanin bawa nashi wannan ƙudurin domin ya halakar da mutane kafiran tashi alƙiyama. Kada Allah ya sanya muna cikin mabiyan shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga cikin fitinan da Dujal zai ma mutane a duniya. Zai zo da wani abu kaman wuta, zai zo da wani abu kaman aljanna, sa'an nan kuma kogi har guda biyu na biye da shi, duk inda zai sa kafa yana biye da shi. An karɓo hadithi daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu cewa ya ji annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ad-dajjal idza kharaja ma'an wa naran. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai a tare da dujal idan ya fito akwai ruwa, ma'an wa naran, akwai ruwa akwai wuta tare da shi. Fa amma alladhi yara an-nas annahu narun fa ma'un barid. Ka gani ko rufa'ida ne, duk abin da mutane suke ganin shi tare da dujal wuta ne. Idan mutane wannan wuta da suke gani tare da dujal, to innahu ma'un barid. Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce ruwa ne mai sanyi. Wa amma alladhi yara an-nas annahu ma'un fanarun tuhriq. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da mutane suke gani ruwa ne tare da dujal, wuta ce mai kuna. Faman adraka dhalik minkum falyaqa fil ladhi yara annahu nar. Duk wanda wannan abin ya same shi, muna roƙon Allah kada ya sanya mu ga wannan lokacin. Idan waninku ya ga wannan lokacin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to falyaqa fil ladhi yara annahu nar, ya fada wanda yake ganin shine wuta. Fa innahu ma'un azb barid. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da yake gani wuta ne, ruwa ne mai daɗi ko mai sanyi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadithin. Jama'a masu kallon mu, ina nan ina bayani ne akan nau'i nau'i na fitinan da dujal zai wa mutane. Sai aka yi mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban mu na filin ya ƙare. Jama'a masu kallon mu, zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙarasa da mu haɗuwa ta gaba, za mu ci gaba a inda muka tsaya. Allah nake roƙo da sunayen shi tsarkaka, da sunayen shi kyawawa, da sifofin shi tsarkaka, ya saka nyama wannan gidan TV da alkhairi kuma ya ƙara bunƙasa shi. Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanya ma wa'inda suke ɗaukan nauyin shi albarka, ya ƙara albarka a cikin dukiyansu, ya saka musu da alkhairi. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى